ونعوذ به تبارك وتعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 26 ga watan shida, shekara ta 1445 hijiriya, wanda ya dace da 8 ga watan ɗaya, shekara ta 2024 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a tafsirinmu na Alkur'ani mai girma, Suratul Qasas. Muna cikin kisar Annabi Musa alaihi salatu wassalam da shi da Baƙibɗe. Aya ta 15 daidai za mu tashi a rama. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
Idan za ku iya tunawa a baya, a nan Musa wani ba Isra'ile da yake binsa kenan, yake tare da shi, ya nemi taimakonsa akan zaluncin da wani Baƙibɗe ya yi masa na cutar da shi. Annabi Musa a matsayinsa na annabi ya shiga tsakiya don ya musu sulhu a tsakani, sai shi Baƙibɗe ya yi rashin kunya da rashin ladabi ga Annabi Musa, ya ƙi ya bi abin da Annabi Musa ya gaya masa. Fushi ya ɗauke shi, ya gasa masa rankwashi guda ɗaya, wannan mutumi ya mutu. Yana faɗuwa ya mutu. Ba haka Annabi Musa ya so dan ba ya rankwashe shi ne don ya mutu ba. Shi ne shi lallai shaidan ya sa shi ya yi abin da ba shi ba ne. Ya ce haza min amalin shaitan, wannan yana cikin aikin shaidan, innahu aduwwun mudillun mubin. Shaidan abokin gaba ne mai batarwa, mabayyanin batarwa, zahirul adawati wal idlal. Adawar shaidan ta bayyana, sannan batarwar da shaidan yake wa dan adam shi ma ya bayyana. Sannan daga nan bayan ya yi nadama da istirja'i, sai kuma ya fara ƙara ƙaro wani istighfari da tuba, cewa ya Allah, ba na yi ne don in kashe mutum ba. Rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli. Sai ce ya Allah, na zalunci kaina, ka gafarta mini. Fa ghafara lahu, take kuma Allah ya gafarta masa. Annaban Allah kenan. Bayan ya kashe wannan Baƙibɗe biduni qasdin, ba tare da nufin ya kashe shi ba, wannan shine qatlul khata. Ya karrara nadamarsa da istighfarinsa, ya nuna cewa wannan duka da yawa Baƙibɗe ba yayi niyya ne ya kashe shi ba, amma yana neman Allah ya gafarta masa, kuma Allah ya yafe masa da wannan ɗin da ma duk komai ma Allah ya ce ya yafe masa. Inna huwal ghafurur rahim. Lalle Allah mai gafara ne, mai tausayi ne da jin kai. Annabi Musa annabin Allah ne, yana cike da tausayi, yana cike da jin kai, kuma ya san hukuncin kisan kai, kuma ya yi ne ba da niyyar ya kashe shi ba. Amma alhamdulillah ya nemi gafara Allah kuma Allah ya yafe mai. Dama abin da ake jin tsoron an yi kisan kai a hadu da Allah, to kuma ya roƙi Allah kuma Allah ya yafe masa. Duk da haka bari ka ji abin da ya daɗa cewa. Me ya ce malam?
قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
Sai kuma Annabi Musa ya daɗa maimaitawa karo na uku tubansa dai ga Ubangijinsa da kuma godiyarsa da yake wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace rabbi bima an'amta alayya, ya Ubangiji, saboda abin da kai min na ni'ima, ka taimake ni kar in zamanto mai taimakawa maɓarnata. Abin da yake nufi az-zahir ana nufin al-mu'in. Falan akuna zahiran ay falan akuna mu'inan lil mujrimina. Kar a zamanto, kada ya zama na zama ni ɗin nan an yi amfani da ni ina taimakon azzalimai mujrimai. A larabci akan ce zahara fulanun fulanan idan a'anahu, wani ya taimaki wani, sai a ce zahara. Kalmar akan yi amfani da ita lil wahid wal jama', kamar yadda Allah ya ce wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Yana iya ɗaukan mutum ɗaya, yana iya ɗaukan jam'i. Kaga na ai jam'i ne, wal mala'ikatu mala'iku, ba al malaku aka ce ba, zahir kuma aka yi amfani da shi. Yana iya ɗaukan alwahid, yana iya ɗaukan aljama. Ya Allah, ina rantsuwa bi in amika alayya bil magfirati, ni'imar da kai min na tuba, ina tabbatar maka na tuba din, kuma falan akuna zahiran lil mujrimin, ba zan zamanto wato mai taimakon masu barna ba. Ay rabbi asimni bi haqqi ma an'amta alayya min al maghfira, Allah ka bani kariya saboda hakkin ni'imar da kai mun na gafarar da kai mun, karkame da ni in zama mai taimakon mabarnata. Kai ma ka rinka wannan addu'a, falan akuna zahiran lil mujrimin, rabbi bima an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimina. Karka wayi gari malam kai kana taimakon mabarnata, duk inda barna take kana taimakon su, gidan ku ɗaya kenan. Musulmi ya kamata koyaushe ya zama mai taimakon masu alheri ne, ba mai taimakon masu aikata sharri ba. To abin da yake nufi a nan da taimakon mabarnata a cikin wannan kissa, Allah ka taimake ni kar ka banni a gidan Fir'auna in rinka taimakon Fir'auna, saboda wanda ba su sani ba har cewa suke Annabi Musa suna gaya masa Musa ɗan Fir'auna, saboda ai a gidan Fir'auna ya tashi. Da haka shi yasa yi addu'a, rabbi bima an'amta alayya, saboda ni'imar da kai mun ya Ubangiji, ka sa na yi laifi na tuba kuma ka bani annabta, to Allah kar ka sanya ni in zama masu mai taimakawa maɓarnata. Yana nufin Fir'auna da shi da mutanensa. Ka cire ni daga gidan Fir'auna, ka ɗauke ni daga ƙarƙashin Fir'auna, saboda har cewa ake yi Musa ibn Fir'auna, kaga ai bai ba, saboda wanda ba su san ba ya abin yake sun ɗauka ɗan gidan Fir'auna ne, saboda a gidan Fir'auna ya tashi. Ko kuma Allah kada ka ɗora ni in zamo ina taimakon maɓarnata a duk inda suke, ko ina ne, kar ka bar ni in zama mai taimakon maɓarnata. Ya nuna gajiyawa da yake nuna cewa lallai yana da tsarkin zuciya, sannan kuma yana da tsananin kyakkyawan alaƙa da Allah Tabaraka wa ta'ala, ta yadda yana bibiyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Imam al-Qurtubi ya kawo hadisi, Allah ya masa rahama, a cikin tafsirin Qurtubi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man masha ma'a mazlumin, duk wanda yayi tafiya tare da wanda aka zalunta, wanda yayi tafiya tare da wanda aka zalunta, wanda aka ci zalinsa, ka tafi tare da shi liyu'inahu, dan ka taimake shi ala mazlamatihi, dan zaluncin da aka masa, sabbata Allahu qadamaihi ala sirati yawm al-qiyamah. To duk wanda ya wannan, Allah zai tabbatar da digadigansa akan sirati ranar tashin alkiyama, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yawma tazillul aqdam, ranar da digadigai suke gocewa a rufta cikin wuta. Amin, Allah kare mu. Annabi ya ce wa man masha ma'a zalimin li yu'inahu ala zulmihi, duk wanda ya tafiya tare da azzalimi, ka san shi azzalimi ne kuma ka kasance tare da shi don ka taimake shi akan zaluncin da yake yi. Manzo Allah ya ce azallallahu qadamaihi ala sirat yawma tadhadu fihi al-aqdam. Allah sai ya gotar da digadigansa a ranar tashin alkiyama, ranar da Allah yake gotar da digadigan mutane su fada cikin wuta. Don haka kasancewanka tare da azzalimi kana taimakonsa dalili ne na ka shiga cikin wuta. Jama'a, duk wanda yake zalunci aka san yana zalunci, kada a kusance shi kuma a nisance shi. In abokinka ne, kai nesa da shi. Idan ma mahaifinka ne, kai nesa da shi. In ma matarka ne, kai nesa da ita. In maƙocinka ne, kai nesa da shi. Duk wanda ya kasance tare da azzalimi, mai zaluntar mutane, mai shiga hakinsu, kana tare da shi, to sai Allah ya gotar da diga-diganka ranar tashin alƙiyama, ka zube ka shiga cikin wuta. Laifinka kawai kana tarayya da wannan azzalimin. Allah ka kare mu. To, ya yi addu'a, ya roƙi Allah. To yanzu dai gashi a gari na Fir'auna da mutanensa, garin da ba a son sa, kuma an ci rashin sa'a ya kashe musu ɗan uwa. Kaga dole a neme shi. Me ya ce arama?
فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له موسى إنك لغوي مبين. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
Yayi. Allah madaukin sarki ya ci gaba da bamu labarin halin da Annabi Musa ya kasance a wannan gari na Misra. Misra dai da kuka sani, an yi lokacin da Fir'auna ne yake mulkata, sai abin da ya ga dama za a yi. To yana cikin yanayi na damuwa, kuma ya san Fir'auna yana neman shi, da shi da hashiyarsa wanda suke gefensa, 'yan fadarsa. In dai za su samu Annabi Musa sai sun halakar da shi. Sun san ya zo ne yana kira akan kawar da mulkinsu. Allah ya mana bayani ya ce fa asbaha fil Madinati khaifan yataraqqab. Sai ga Annabi Musa ya wayi gari ya kasance, kalmar asbaha ana fassara ta da istamarra, ya ci gaba da rayuwa a wannan gari bayan ya kashe wannan Baƙibɗe, yana cikin rashin bacci, alqalaq, yusawirhu alqalaq, baya iya bacci mai kyau, yana tafiya a gari, wato yana cikin tsoro a wannan garin da ya kashe musu dan uwa. Khaifan min wuqu'i makruhin bihi, yana cikin tsoro saboda yana jin tsoron kar a kai masa farmaki a yi ramuwar gayya akan kashe musu dan uwa da ya taraqabu, wato yana ta bibiyan ya zai ya samu mafaka ya kubuta daga wannan uquba din. Ya taraqqab ma yastasfiru anhu hadha alqatl min ittihamatin wa uqubatin wa musa'alat, irin abin da zai biyo baya na kisan nan da yayi, za a yi ta tuhuma, za a yi ta bincike, wataƙila a sa cikin uquba, Fir'auna ya sa a kama shi a ta masa awa. Shine fa asbaha fil Madinati khaifan yataraqqab.
Yash'uru bi shiddatil qalaqin nafsi, yana jin damuwa a zuciyarsa, wanda me zai biyo baya ba za a fahimce shi ba, duk bayanin da ya ba za a gane ba. Kuma ya san cewa bai da fada a wajen Fir'auna da hashiyarsa, da a ce yana da matsayi a wajen Fir'auna ba abin da zai faru. Yana cikin wannan yanayi, cikin wannan tsoro da firgici. Na yi muku bayani a baya, komin girman mutum, komin matsayin mutum, komin imanin mutum, zai iya yiwuwa ya wayi gari a cikin wani yanayin da wani abu ya same shi ya rinka jin tsoro. Ba wani abu mamaki ba ne. Kuma shi mai da'awa duk inda yake yana cikin tuhuma, kuma ko bai taɓa kowa ba, maƙiya ba sa son sa. Ko baka zagi kowa ba, ko baka yi magana akan kowa ba, shi maƙiyi sai ji cewa to wannan me yasa za a rinka sauraron sa, mutane suna nutsuwa suna sauraron sa yana gaya musu maganganu, dan me yasa su ne suka fi kowa tsoron Allah? A'a, a bar mutane su lalace. Akwai wanda wannan wa'azin da kuke gani ba sa so. Sai kai mamaki me ka musu. Yanzu a nan ga Malam Ikirma nan yana nan bai rasu ba, inda zai gaya muku irin takaddun da yake karantawa na tashin hankali da ake turo mana a nan, wallahi wasunsu ma baya gaya mu. Guda ɗaya ce ya taɓa bani ita da aka rubuto, wallahi sai mun kashe ka. Akan wannan karatun fa, wannan karatun, wallahi sai mun kashe ka, ai mun san inda kake zuwa, ai mun san inda kake, wannan karatun. Na ce to Malam Ikirma me muka musu mutanen nan? Ce malam abin da suke so ka rufe littafin. Mu ba mu zagi kowa ba, mu ba mu daki kowa ba, to me aka yi? Wallahi da yawa suna nan kuma akai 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 akai, wasu baya ma nuna mun shi, kawai yake naɗe su ya ajiye su. Sunna ce ta rayuwa, duk wanda ya ɗauki hanya, inda ya ɗauki Ƙur'ani wannan zai fassara ya yi bayani, to gaskiya fa shi ma sai ya gamu da abin da annaba suka gamu da shi. Akwai damuwa ƙwarai da gaske, amma wannan gishiri ne na tafiya. Shi ke nuna cewa Allah ya sa wa abin da ake faɗa albarka. Kuma daɗi wato, ka san wani abu malam? Ita rayuwar nan da kake gani, akwai wanda aka ce har da alaran ma kai ma za a haɗa da kai. Saboda ya gaskiya dan kaka ga cewa ni kaɗai ne. Yawa, dan in sanar da kai saboda matanka su ji ƙwarai da gaske. A ce kai kake jawo ayoyi da ake cewa kaza. Wai ka ji wai arama, wai ni ina ruwana, ni janyowa ne. To ni ma ina ruwana, ni ma fassarawa na yi. Kaga zai fara sullubewa ya banni kenan. To haka al'amarin yake, dole sai an yi haƙuri. Kuma daɗin rayuwa malam, ku ji wannan malam, daɗin rayuwa. Duk in ka ga mutum yana raye to da sauran kwanansa ne. Abu na biyu, ba wanda ya isa ya kashe ka sai Allah ya ga dama. Da haka in ka ga mutu, ko ba a kashe ka ba ma a ranar za ka mutu. Ko sauro ya kashe ka, ko mota ta buge ka, ko ciwon ciki ya kashe ka, ko kuma a ce ai malam ya kwanta Allah bai tashe shi ba. Haka abin yake. To shi kuma mai da'awa, mutuwar da ya fi so mai tsada ita ce mutuwar shahada. Da ka mutu a gidanka wallahi gwanda wani ya kashe ka. Allah da mutuwa akan gadonka ba, ai gwanda wani ne ya kashe ka ka samu shahada, ya ɗebe maka duk zunubinka. Ai ita mutuwa ta shahada ai riba ce ga mai da'awa. Ai ba cewa aka ana gayyato ta ta zo ta zo ba, amma in ta zo to alheri ne yake zama. Allah ce la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, kar ku taɓa tsammanin waɗanda aka kashe su saboda Allah wai matattu ne. A'a, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, a raye suke a wajen Allah. A nan duniya ne kuke ganin su sun mutu, Amma a wajen Allah me a raye suke, yurzaqun, Allah ya ce ana ta'azurta su ma, ba wai kawai haka suke zaman mutuwa ba, a'a. Farihina bima atahumullahu min fadli wastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Haka Allah ya faɗa, ba wani damuwa a ciki. A banza ma dan ƙwaya yana shan ƙwaya ya faɗi ya mutu a titi ai. Ko ba ka ba ne? A to in baka mutu ba ma wani bai kashe ka ba. Sauro yana kashe mutane ai. To ba komai. Fatan mu dai Allah ya karɓi ayyukan da ake, kuma Allah ya sa muna da rabo duniya da lahira. Nan Musa ya ji tsoro saboda ɗabi'a ɗan adam ne ya ji tsoro, dole ne. Kuma wannan yake nuna maka ashe ko da mutum yana kan kiran hanyar Allah za a iya kai farmaki akan rayuwarsa, ko ba ka ba ne? Za a iya kai farmaki akan rayuwarsa. To shikenan ana cikin wannan yanayi, fa idha alladhi istansarahu bil amsi yastasrikhu. Ha, ya fito yana tafiya a gari, yana cikin yawo, yana cikin Allahu alam ɗarɗar, sai ga wannan mutumin da ya nemi taimakonsa jiya, wannan ba Isra'ili kenan, da ya haɗu da shi nan Musa ya ce, Musa ka taimaka mun, ga wani zai cuce ni. Ha, sai ga shi mutumin ya sake dawowa ya ce, Musa ina fa neman taimako irin wanda ka mun jiya. A'a, fa idha alladhi istansarahu bil amsi yastasrikhu. Kalmar fa wannan fuja'iya ne, idza fuja'iya, kwatsam sai ga wannan mutumi da ya je ya jaza masa a wajen taimaka masa har ya kashe wani, sai gashi ya sake dawa kuma yana neman wani taimakon. Kalmar yastasrikhuhu daidai yake da yastaghithu bihi, yana neman tallafi, yana neman agajinsa, istighasa. Daga kalmar as-surakh ne. As-surakh a larabci shine mutum ya ɗaga murya, ya ɗaga sauti, yana neman taimako. Dan Allah jama'a taimaka mun. Ihu da za ka yi ka ce a taimaka, wayyo Allah a taimaka mun, shine yastasrikhu, daga as-surakh ne. Daman al'adar wato wanda aka zalunta wani lokacin yakan ɗaga sauti don a ji shi, saboda yana neman najida, yana neman al'aun, taimako dai da agaji. Nan Musa yana cikin wannan yanayi na taka tsantsan da tsoro, sai ga wannan Isra'ili, wannan mutumi da wanda jiya ya taimaka masa, ya zo yana ƙara neman taimako karo na gaba. Shi kuma Musa yana nan yana ta nadama cewa gashi daga niyyar taimakawa wani na je na kashe wani ma ni na shiga cikin damuwa, to ga mutumi fa ya sake dawowa. Sai Annabi Musa ya ce da shi, innaka lagawiyyun mubin, lalle kai wannan mutumi lagawi, wato kai lalle mutum ne jahili, khaibi, batacce, ba akan daidai kake ba. Jiya ka zo na taimaka maka, ni har na je na shiga wani abun da ina ta neman Allah ya yafe mun, kuma yanzu ka sake dawowa, lalle kai jahili ne, khaibi ne, mai tabarwa ne kai, mabayyani, shine lagawiyun mubin. Ya faɗa masa da wannan da fushi da ɓacin rai, ba wai dan baya son ya taimake shi ba ne, a'a, amma ya zaka zo ta dalilin taimako, na taimaka maka, na zo na shiga damuwa tsakanina da Allah, ina ta neman ya za a yi, ashe kuma yanzu ka sake dawowa, kai za ka daɗa sabbaba mun in daɗa kashe wani kuma in daɗa wani sabon rankwashi kenan. A'a, wa turidu an tahmilani al-yawma ala ma af'alu ma fa'altuhu bil amsi, so kake ka zo ka daɗa ɗora ni na sake aikata laifi irin abin da na aikata jiya. Wa innaka li jahlika, saboda jahilcinka ka je ka sake taro rigima, tunazi'u man la qudrata laka ala munaza'ati aw mukhasamati, saboda kai jahili ne sai ka je ka rinka taro rikici, kana musu da jayayya ga wanda baka da iko, baka isa ba, yafi karfinka. Ni kuma ka zo ka ce in taimaka maka, kai baka da haƙuri. Wato saboda kana da mai taimakon ka sai ka je ka rinka taro rigima ko. Ita yi masa faɗa, ya ce innaka lagawiyyun mubin, lalle kai mai tabarwa ne, jahili ne, mabayyani. Me yasa ya gaya masa wannan? Saboda kada ya daɗa sa shi ya je ya daɗa yin wani abu, kuma shi ma yana jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala kada ya kama shi.
Sai Allah ya ce mai falamma
فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
Allah ya ce bayan wannan abu ya faru, a nan Musa ya gaya wannan mutumin abin da ya gaya masa, ya ce to yayin da ya niyan an yabtusha billadhi huwa aduwwun lahuma, ya damki wanda yake maki ne gare shi. Abin da ake nufi da albatshu shine al-akhdhu bi quwwatin wa satwatin, ka damki mutum da ƙarfi da power, saboda shi annabi ne yana da ƙarfi sosai. Akan ce batasha fulanun bi fulanin idza darabahu bi unfin wa qaswatin. Batasha fulanun bi fulan, idan ka daki mutum duka da ƙarfi tare da ke ƙasar zuciya, duka na kawo wuƙa. Yayin da Annabi Musa ya shirya zai damƙi ainihin wato wanda yake aduwwul lahuma, maƙi ɗin nan gare su, lil bashi bil qibti alladhi huwa aduwwun li Musa wa lil isra'ili. Yazo zai damƙi wannan Baƙibɗe wanda yake maƙi ne ga shi Musa, maƙi ne ga shi wannan Isra'ili da ya taimaka masa. Saboda me yasa aka ce? Saboda ba akan addinin sa yake ba. Qala ya Musa, sai Annabi Musa sai ya ce, ai sai ya ce ya Musa. Anan abin da nake so ku gane, shi mutumin nan ya dada zuwa ya taro rigima, ba zan ce ya taro rigima ba ko an tare shi da rigima. Annabi Musa ya yi masa faɗa. To sai kuma ka duba malam tausayi irin na annabi, bayan ya masa faɗan kuma, amma fa ga wancan mutumin kuma da ya zalunci wannan baƙib ɗin, wannan na biyu kenan ba na farko ba fa. Na farko kan ai ya mutu ai. To yanzu wannan na biyun, to sai annan Musa ya kimtsa kuma zai daɗa gabzarsa shi ma, bayan ya yi faɗa akan kai ka je ka jawo rigima kaza kaza, amma dai wannan maki ne ba za a ƙyale shi ba, ba za a yi maganinsa shi ma a wuce gaba. Abun mamaki malam, ashe labari ya zo a gari ya yaɗu cewa wai Annabi Musa wai ya yi kisan kai. Falamma arada an yabtusha billadhi huwa aduwwun lahuma qala ya Musa, sai wannan mutumin shi wannan Baƙibɗe na biyun kenan, sai ce ya Musa aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams, ni din ma kashe ni kake so kai kamar yadda ka kashe wani jiya. Ba wani suna faɗa da wannan mutumin naka ba, shi kaɗai ne, shi ne aka yi da shi jiya, ka zo za ka rama masa ka tare masa faɗa, kai kisan kai, ni ma yanzu ɗin kashe ni za ka yi saboda ina jayayya da mutumin ka da yake kan addininka. In turidu illa an takuna jabbaran fil ard, lalle Musa ba abin da kake nufi illa ka zama jabberi, mutum mai zalunci da girman kai a bayan ƙasa. Kama turidu an takuna minal muslihin, kai ba mutum ne da kake nufin ka samar da gyara a cikin mutane ba. Ka kashe wani, yanzu ni ma za ka kashe ni ko? Subhanallah. Malam, ka ji abin da aka gaya wa annabi daga cikin annabawan Allah. In turidu illa an takuna jabbaran fil ardi wama turidu an takuna minal muslihin. To bari mu shiga maganganun malamai. Suka ce wannan da ya gaya wa Annabi Musa wannan maganar, wanda ya gaya Annabi Musa wannan maganar, wai in ji wata fassara kenan ta wasu malamai, suka ce wannan Isra'ili ɗin wanda ya taimaka wa jiya ɗin, ɗan uwansa ɗin da yake kan addininsa ɗin, wanda aka yi wa taimakon ne ya juya kuma ya faɗi wannan magana. To ta yaya?
Suka ce yadda abin yake shine lokacin da ya masa faɗan nan, kai ka sa ni na kashe wani, yanzu ma ka zo ka abin nan, sai ya shirya zai ladabtar da shi, ma'ana sai ya juya kamar shi ma zai masa mai uquba, ya ƙyale wancan mai laifin, sai ya dawo kan wanda isabbaba masa yayi wa Allah laifi ya kashe wani, wanda ijaza masa, sai i dawo kansa, mana wannan ba Isra'ile ɗin kenan. Falamma an arada an yabtusha billadhi huwa aduwwun lahuma, shi yanzu ya zama maƙiyi ga Musa kuma maƙiyi ga wancan ɗin. Ta yaya zama maƙiyi ga Musa? Saboda zai jawo Musa ya daɗa duka kuma ya me ya kisan kai. To anan Musa sai dawo, kai ba kai ka san jiya ne abu nan, ya gasa mai rankwashi shi ma. Kawai sai ya juya sai ce, oh, yanzu bayan jiya ka kashe wani, ni ɗin ma kashe ni za ka yi? Ka duba halin mutane malam. Falamma an arada an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahuma qala ya Musa, kai da aka yi wa taimako wai shine yake wa Musa raddi yanzu, aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil amsi, ai ni din ma kashe ni zaka yi kamar da ka kashe rai jiya. In turidu illa an takuna jabbaran fil ard, ashe kai mutum ne jabberi mai girman kai mai dagawa da zalunci a bayan ƙasa. Wa ma turidu an takuna min al muslihin, ashe kai ba mai neman kawo gyara bane. Kawai ya juya dan ya ga Annabi Musa ya masa faɗa sai ya faɗi wannan magana. Subhanallah, subhanallah. Wasu malaman tafsiri suka ce Annabi Musa ma ba ma yayi niyyar ya dake shi bane, ya masa faɗa ne kawai da ya ga ya kimtsa shi a niyyar Annabi Musa wannan azzalimi na biyu ɗin, baƙibɗe na biyu ɗin, shi Annabi Musa ya so ya ladabtar da shi kawai. Shi kuma wannan wanda za a masa taimakon kawai sai juya yake ga Annabi Musa bakar magana kuma shi a zatansa shi za a daka. Me dalilin sa? Ai wai Annabi Musa ya ce masa innaka lagawiyyun mubin, dazu lalle kai mai halakarwa ne, kai jahili ne, mabayyanin jahilci. Tun da ya ji Annabi Musa ya gaya masa wannan kalma yana masa faɗa, to kawai sai ya ɗauka yanzu dukan da za a yi shi za a daka. Kawai sai ya gub ya gaya wa Annabi Musa bakar magana. Subhanallah. Mutumin da ya taimake ka, mutumin da ya agaza maka. To kun san abin da malamai suke cewa mai wannan yake nunawa? Zai iya yiwa malam ka taimaki wani ya dawo ya yaƙe ka nan gaba. Ka fahimta? Ka rubuta ka ajiye. Larabawa suna cewa ko ittaqi sharra man ahsanta ilai, ka ji tsoron sharrin juyowa da sharrin wanda ka kyautata masa. Ka riƙe mutum ka taimake shi, ka taimake shi, ka taimake shi, ka taimake shi, in ya juyo maka ya manta da ihsanin da ka masa, ya manta da kyautayin da ka masa, ya manta da arzikin da ka masa, da mutuncin da ka masa, to sharrin da zai maka ya fi na wanda yake bare ne a gare ka. Ka rubuta ka aje, zai iya yiwa fa. Rayuwa ce, idan ka fahimci rayuwa sai ta rage maka hawan jini. Idan wani ya maka wani bala'in sai ka ce ai na taba ji a karatu an faɗa, ba na wani mamaki ba ne. Nawa ne ake samun amini da amini su baje? Nawa ne za ka yi wa mutum inuwa, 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 har ma ka haɗa mai da ruwan sanyi ka bashi ya sha, yana cikin zafi ka dawo da shi inuwa ka taimake shi, ya zama baya da wani abokin gaba maki in ba kai ba. Wani babban ɗan kasuwa wata rana, babban ɗan kasuwa ne a garin nan, ya same ni ya ce malam ina cikin damuwa. Ce me faru? Ya ce wallahi Yaro na ne a kasuwa, Allah shi ke wa ɗan adam arziki, amma sai ya sa an yi arzikinsa ta hannuna ne. Ya yi mun dako, ya mun shara, ya mun kaza, ya yi mun aiki a gida, ya mun wankin mota, ya kaza, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Ni kuma na ja shi na taimake shi, ya shiga kasuwa, na buɗa masa hanya, ya samu, ya samu, ya samu, yanzu har ya kai shi ma yana cin gashin kansa. Amma yanzu malam, wannan mutumin bai da abokin gaba a duniya irina. In ya ga kayana na yi oda yana baƙin ciki. In ya ga oda ta a kasuwa tana yawo ana saya yana jin ciwo, me yasa zan rinka ciniki? Duk inda ya zauna a cikin abokanai ko ƙannena ko na musu ya zage ni. Na ce ka yi haƙuri, haka abin yake. Rayuwa ta yi ta tabbatar da haka tana iya faruwa, ka taimaki wani ya zo ya yaƙe ka. Har a cikin masu addini ko malamai, za ka iya karantar da ɗalibi, ka kandatar da shi ƙur'ani, ka yi masa komai, ka buɗe mai ido ya gani, da baya gani, da ya buɗe ya waye, yanzu ya fara ganewa, yana faɗa ana ganewa, ana cewa shine shine. To ranar da ya sa ka gaba ya rinka dukanka, yana ba zai ma danganta kansa cewa ya yi karatu a wajenka ba. Wannan ɗaya ne daga cikin butulcin ɗaliban ilimi da Allah ya ba su buɗi, ba su da ikhlasi. Ya ma wani dalili ma ya ce ai ka karantar da shi, ko kai ɗalibin shi ɗalibinka ne, ko ka taɓa yi masa, ba zai yi ba. In ya zo zagi sai ce ka ji wasu malamai suna ta kaza, jahilai. Kai ɗin fa da ka koyar da shi kai ne jahilin a wajensa. Wannan ruɗun ilimi kenan, ruɗun rayuwa, ganin hayya hayya hayya, wannan ruɗu to yana iya faruwa. Mun samu kes ɗin da ɗa yake faɗa da uban shi, ɗa yake ƙiyayya da ubansa, ɗa baya magana da ubansa. Haka ne ko? Akwai wani wanda ya kyautata ma sama da ubanka? Ko kwanan nan wani ya mana tambaya, na yi karatu, na samu kaza, na samu kaza, ubana bai mun komai ba, kuma yanzu na zo ya samu ido akan abin da Allah ya bani. Uban shi wai ya sa masa ido akan abin da Allah ya bashi, wai ubansa ya ce ya masa, ya masa. Ubanka? Mahaifinka? Da ya haife ka? Har ka mallaki wani abu da zaka ce wai wai babanka ya sama ido akan abin da ke shi. Ka manta annabi ya ce anta wa maluka li abik, da kai da dukiyarka duk na ubanka ne gaba ɗaya. Kai din mallakan ubanka ne, dukiyarka ma ta ubanka ce. Haka annabi ya faɗa. Da haka yan uwana ku daina butulci. Duk mutumin arziki, mutumin ƙwarai baya butulci, yana sakayya ne da alkhairi. Wani malami yake cewa duk wanda ya koyar da ni harafi ɗaya ya gama da ni, na zama bawansa. Har duniya ta tashi ina matsayin bawa ne a gare shi, ba zan taba daga kai gare shi ba. Allah ka ba mu ikon yi wa malamanmu biyayya. Amin. Da ka ba mamaki dan annabi Musa ya taimaki wannan mutumin, gashi kai dai da kai muka karanta kissan nan, ba yanzu yanzu muka karanta ba, kaga yanzu yanzu ya juya. Kuma mistakenly bai gane ba. Ai Annabi Musa bai dake shin ba, bai masa ba, kawai irin tuhuma. Ai na gama kaza yake mun, ai ya ma canja mun, ni yanzu ma baya kaza da ni, to ai shikenan, ai kaza kaza, shikenan. Har ya ce wa Annabi Musa wai in turidu illa an takuna jabbaran fil ardi wa ma turidu an takuna min al muslihin. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. To wasu malamai kuma suka tafi akan tafsirin da muka tafi a na farko, cewa dai wannan Baƙibɗe ɗin dai shine wato ɗin dai ya faɗi magana. Na yi muku wannan ne saboda amana ta ilimi. Ba mamaki wani malami ya zo fassarawa ya fassara shi da wannan da na fassara na ƙarshe, wani kuma tuƙila ya fassara da wannan wadda zan faɗa. Da haka yadda kissar ta zo, yadda kawai normal za mu yi tsammanin wa ya faɗa, ba Isra wannan ba Ƙibɗe ɗin ne dai.
Wannan makiyin Annabi Musa ɗin na farko ɗin, ɗan ƙabilar su ko ɗan addinin su, shi ɗin ne dai ya gaya Annabi Musa wannan magana. Ya ce dama mun ji labarin ka kashe ɗan uwan mu jiya, yanzu ma ni ma so kake ka kashe ni ko? Imam Razi a cikin tafsirinsa wannan tafsirin ya ingantar wannan wanda na faɗa na ƙarshe, kuma malamai suka ce shine mafi kusa da daidai, saboda falamma an arada an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahu ma qala ya Musa aturidu an takuna jabbaran fil ardi wa ma turidu an takuna min al muslihin. Tayyib, arama sai me faru?
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
Imam Razi Allah ya masa rahama ya ce wannan ra'ayi dai na cewa Baƙibɗe ɗin ne shi ya faɗa magana shi ne fi dacewa da jerin gwanon ƙissar, saboda kuma kun yi mamaki ai ya za a ce wanda aka taimaka shi ne zai faɗi wannan magana. Ya ce wa in kana aksarul mufassirin qad rajjahu ar-ra'y al-awwal, ko da yake dai yawa yawan masu tafsiri sun rinjayar da wancan magana da na gaya mana, irin magana kenan akan butulci, ka taimaki wani ya zo ya kware maka baya. To da yawa malamai a tafsiri sun tabbatar da haka din ne. Ya ce wa sababu mailina ila ra'ayi sani, dalilin da ya sa muka karkata zuwa ga ra'ayin nan nabi, ya ce annas suratul karima qad hakat ma kana alaihi fir'auna wa mala'uhu min uluwin wa zulmin wa ittihadin li bani isra'ila. An san halin da fir'auna yayi wa bani isra'ila har dai zuwa ƙarshe. Kuma dama azzaluman mutane kullum abin da suke kai shine suna kan ƙoƙarin su faɗa da mai kira akan gaskiya har zuwa ƙarshe ne. Ana cikin wani wannan yanayi malam, waja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a, sai ga wani mutum ya zo daga can nesa ƙarshen gari, yas'a yana sauri. Takadirin dancen shine labari ya yaɗu Annabi Musa ya kashe Baƙibɗe, Fir'auna ya ce a je a nemo masa Musa. Ai kun ji tun da muka fara magana ba mun faɗi me Fir'auna ya ce ba ko? To ashe Fir'auna kan ya ce a je a nemo masa Musa. Ya ce har Musa yana da ƙarfin da zai zo ya kashe mun mutum cikin mutane na a garin nan? Ku je ku nemo shi, kuma in kun same shi ku ɗau mataki a rama kamar yadda ya kashe wani, in kun kama shi ma ku kashe shi kafin ku kawo shi wajena. A'a, sai ga wani, wannan rajul ɗin wani mutum an ce mu'min ne min ali fir'auna, mai imani ne amma cikin mutanen fir'auna. Kaga duk abin da fir'auna yake malam, ashe a ƙarƙashin sa akwai kuma masu imani da Allah, masu san Allah. Shi yasa malam duk inda kaga ana rashin mutunci ko ana yaƙi da sunna ko tauhidi ko ana faɗa da gaskiya, in Allah ya sa da cikin yuyuyu din akwai kuma na Allah a cikin su, ko da suna ɓoyewa ne, wani dalili na maslaha ya sa ba su fito suka dawo cikin yan uwansu ba, kuma suna yi wa addini aiki ko da ko ba ku sani ba. Ai da wani ya ji labari shi mai imani ne yana son Annabi Musa, ya ji Fir'auna ya ce a maza a ji a nemo Annabi Musa kuma a rama, ai shine sai maza ya taho yas'a yana sauri daga can ƙarshen gari, min atrafiha yas'a yasiru sairan sari'an, yana sauri yana ta neman ina Annabi Musa yake, ina Annabi Musa yake a nan garin. Yana zuwa sai ce ya Musa, ya kai Musa, innal mala'a, lalle manya-manyan garin nan, Fir'auna da manya-manyan gari, ya tamiruna bika liyaqtuluka, suna ta yin shawara, shine ya tamiruna, ya tashawaruna fi amrika, shine ya tamiruna, suna ta yin shawara akan lamarinka don su kama ka su kashe ka. Ko kuma ya tamiruna bika ya'muru ba'duhum ba'dan bi qatlika, kowane sashi ya ba da umarni duk wanda ya kama Musa a kashe shi. Ana cewa shawara tsakanin mutane guda biyu, itimar, ya tamiruna bika ya tashawaruna fi amrika kenan, dan kowanne daga cikinsu ya yadda a kashe, kai ma in ka samu ka kashe, mu ma mun samu za mu kashe. Wannan fa annabin Allah ne, mutum ɗaya ake neman sa za a kashe shi.
Shine Allah ya ce wa tamiru bainakum bima'ruf. In za ku rinka shawara, to ku rinka shawara a tsakaninku da sanannen abu mai kyau a shari'a, kar ku shawara da sharri da bala'i. Fakhruj Musa, fakhruj, fita daga garin nan na Misra, ka fita. Inni laka minan nasihin, ka ganni nan ina cikin masu yi maka nasiha. Don tabbas Fir'auna ya ce a nemo ka, da shi da hashiyarsa, 'yan fadarsa, ana ta neman ka, kuma wallahi sun yi shawara kawai in an kama ka kashe ka za a yi. Dan Allah malam ka duba wannan magana, a ce annabi daga cikin annabawan Allah malam a zo a gwatsa masa wannan magana, kamar yanzu kai ne a ce kai wallahi ana ta neman ka, kuma in sun kama ka kashe ka za su. Malam da Allah ina za ka yi? Gabar za ka yi ko yamma? Kudu za ka yi ko arewa? A ɗabi'arka ta ɗan adam dole ka ji tsoro. Ran nan ƙwaya ɗaya ne. Za ka yi ta addu'a kana roƙon Allah, amma dole an sa maka firgici, an sa maka tsoro. To yau gashi Annabi Musa an ce ya fita ya bar wannan gari na Misra. Inni laka minan nasihin. La hawla wala quwwata illa billah. Yace fita, wala tu'arrid nafsaka lil khatar, kakka jefa kanka cikin hadari, yawonka a garin nan wallahi za su kama ka. Inni laka minan nasihin bidhalik, ina maka nasiha ka maza ka fita, ni dai kaga na gama na tafi. Annan Musa ya karɓi nasihar da aka yi mai. Kaga malam, in aka samu matsala aka zo aka baka shawara, aka baka nasiha, ka karɓa, ko ba ka ba ne? Kar ka ce sun isa wallahi su zo, sun isa kaza ka, a'a, ka ce na gode, Allah saka da alkhairi, ka nemi yadda zaka sallaba kai tafiya ka. Malam ga ya mana me ya faru.
فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين.
Allah sarki. Kawai sai ya fita daga garin, ya nemi hanyar da zai bulle ya fita daga garin Misra gaba ɗaya. Kaga wannan yake nuna cewa mai da'awa kullum idan mutum yana karantar da mutane yana da'awa, ya kamata a ce yana da albaladu sani, yana da gari na biyu, ta inda in garin da yake ciki ya rincaɓe to akwai wani garin da zai koma. Ni ka gani nan wallahi ina da gari na na biyu. Ƙwarai da gaske akwai wani guri da in ta rikice za ka koma, kuma wani abun bakon abu mane ba, zai iya yiwa duk wanda ya bi wannan hanya, ai hanyar annabawa ce. A to yau ga Annabi Musa garinsu ne fa, ya kama hanya ya fita. Fa kharaja minha khaifan, Allah ya ce ya fita daga wannan gari yana cikin tsoro, ya tarakkabu, yana nan yana ta bi, yana ta bibiya, yana taka tsantsan, saboda me? At-ta'arrud lahu minhum, kada ya je ya afka musu ko su afka masa. Yana jin tsoron kar su gan shi, yana tafiya cikin ɓuya, cikin tsoro, yana addu'a, rabbi najjini min alqawmi zalimin, ya Ubangiji ka kiyaye ni, ka kare ni daga gari ko daga mutane waɗanda suke azzalumai. Bi an tukhlisani min kaidihim, Allah ka kare ni, ka kuɓutar da ni daga kaidinsu. Wa tahulu bainahum wa bainani, ka shiga tsakanina da ni da su. Na ji wani malami yana addu'a, addu'a nan ta burge ni, ya ce ya Allah, ya Allah, maƙiyanmu ka sanya mana katangar ƙarfe tsakaninmu da mu da su. Kaga wannan addu'a ce mai kyau ƙwarai. Katangar ma ba wai ta kara ba ko ta ƙasa, a'a ta ƙarfe, kar a haɗu. Wani kuma ya ce ya Allah, ya Allah, ya Allah, ka sanya saɓani tsakaninmu da su, in mun taho nan su kauce can, in sun yi can mu ma mu kauce, kada mu haɗu da su. Abokin gaba ai ba abun san a haɗu da shi ba ne ko yaya ne ne. So kai ma ka yi ƙoƙari Allah ya raba ka da abokin gaba. In an ce maka nan hanyar akwai abokin gaban ka, maƙiyinka, ka daina bi. Kaka ce ai mun tawakkali, ai mun yi kaza. A al-akhdhu bil asbabi hatmun lazimu, kai riko da sababi, wannan abu ne na dole. Kar mutum ya jefa kansa cikin haɗari. Ai wannan hanyar ana sata, ana sace mutane, ai akwai haɗari, ana kaza, a kai mu yi addu'a mu tafi. A'a, a'a, tunda ba zaman lafiya jama'a ku nuna mana hanya mai lafiya, komin nisan ta mu bita. Ai yau garin nan ba lafiya gaskiya, kada mutum ya zo ya fita ya je shiga kaza. A kai da Allah zo mu tafi da Allah, ba akwai Allah ba? Tabbas akwai Allah, amma ka kama sababi, ka ce a'a Tunda ba zaman lafiya a gari, bari mu zauna a gidanmu cikin iyalanmu mu yi addu'a. Wannan shine wato tunani na mumini mai tsoron Allah, shine abin da ya kamata mu yi. Ina fata ana fahimta. Da aka yi daga hannu ya ce rabbi najini min alqawmi zalimin. To a ƙarshe sai Allah ya ce mai malam, na'am.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Wanda muka yi kuskure ko tuntuman harshe muna neman Allah ya mana afuwa. Insha Allah ta'ala sati mai zuwa za mu ɗora kan isar mu ji me ya faru. Wa bi hadha alqadri kifaya wa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.